Yayin da mutane da dama suka san nasarorin Alhaji Aliko Dangote, suka kuma san rayuwarsa ta fili, amma cikin wannan mutanen ƙalilan ne daga cikin suka san cikakken labarin rayuwarsa ta gida. Abdulrahman Fasasi wataƙila ba suna ba ne da ya shahara kamar na Alhaji Aliko Dangote a cikin jaridu da kuma shafukan yaɗa zumunta. Amma sunan nan Abdulrahman Fasasi yana wakiltar muhimmin ɓangare na gadon attajirin Aliko Dangote, mutumin da ya fi kowa kuɗi a Afirka. Shi wannan Abdulrahman Fasasi ɗin ɗa ne ga Alhaji Aliko Dangote, shine kaɗai ɗa namiji gare shi. Amma na sa abin ya baku mamaki, ku bi mu cikin wannan bidiyon za mu gaya muku abin da ya sa ba ku san shi ba da kuma ba ku cika jin sunansa a shafukan yaɗa zumunta ba. Amma tabbas wannan yaron shine yaron Alhaji Aliko Dangote kaɗai namiji.
Eh, na daɗe ina da sha'awan Arsenal, kuma ka san abu ne wanda yake ba zancen ka samu kuɗi ba ne ba, zancen ka samu shina ga.
Abdulrahman shine ɗan da attajirin da ya fi kowa kuɗi a Najeriya, wato Aliko Dangote, ya ɗauka matsayin ɗansa na kansa. Ko da ke da cewa ba shi ba ne ya haife shi, ya adoptin ɗansa, wato ya ɗauke shi ya mai da shi ɗansa. Kuma a yanzu da muke magana, Abdulrahman yana taka muhimmiyar rawa da ganin ci gaban kamfanonin Alhaji Aliko Dangote. Duk da cewa mutane sun san da kafuwar kamfanonin Dangote Group, kamfani mai fannonin siminti, sukari, gishiri da kuma man fetur, kaɗan ne suka san yadda danginsa ke tafiya kuma suka san waye iyalinsa da kuma suwaye yaransa da kuma suwaye magadansa. Abdulrahman Fasasi, ko da yake shi ɗan ɗauka ne, amma duk da haka yana cikin wannan labarin. Wani babban rahoton tarihin rayuwar Alhaji Aliko Dangote da jaridar Business Chief UK and Europe ta wallafa a kafafen yaɗa zumunta, an bayyana cewa a fili Dangote yana da yara huɗu masu suna Maria, Halima, Fatima da kuma ɗansa namiji kaɗai mai suna Abdulrahman Fasasi, wanda shine bai cika nuna kansa sosai ba.
Thank you. Thank you so much. Thank you so much. I know you saw I was emotional, but the reason was because I just realized at this moment my father's not here to see this.
Amma kafin mu ci gaba da wannan faifan bidiyon, waye Abdulrahman Fasasi? Ko da yake ba ni cikakken rahotanni game da wannan ɗa na ɗauka na Aliko Dangote, wato Abdulrahman Fasasi, amma duk da haka abin ma da fi jawo hankalin mutane game da wannan lamari shine da cewa Abdulrahman ya amfani da sunan Alhaji Dangote a matsayin sunan babansa, yana amfani da sunansa daban da hauren, kamar shi sunansa Abdulrahman kuma sunan mahaifinsa Fasasi, baya amfani da sunan Alhaji Aliko Dangote. Sannan kuma 'yan uwansa mata su Mariya, Fatima da Halima suna amfani da sunan babansa Alhaji Aliko Dangote. Abin da ke ba ma mutane da dama mamaki kenan. Amma duk da wannan abu da kuma wannan lamarin, an tabbatar da cewa tabbas Abdulrahman ɗan Aliko Dangote ne, shine kuma kaɗai ɗansa namiji wanda Dangote ya ɗauka, wato ya adopting kenan. Kuma tabbatar da cewa na riƙe da mukami mai mahimmanci a cikin rayuwar Alhaji Aliko Dangote da iyalinsa gabaki ɗaya. Ko da yake dai ba Aliko Dangote ba ne ya haife shi, ana ɗaukan sa matsayin ɗaya daga cikin yaran Alhaji Aliko Dangote, kuma ana ba shi girma sosai a matsayin ɗa namiji kaɗai gare shi. Ga wasu rahotanni ma da dama ana zargin da cewa shi Abdulrahman Fasasi zai gaji ɓangaren dukiyar Alhaji Aliko Dangote.
Na daɗe da Arsenal tun ya kai wajen misali wajen zai wajen shekara 30. Akwai wannan David Dein Shani.
Har ma a cikin wasu manyan jaridu na duniya irin su Business Elite Africa, an bayyana cewa Abdulrahman Fasasi tabbas ɗa ne ga Aliko Dangote. Labarin yana nuna cewa ko da yake ba a san yadda yake a cikin harkokin kasuwanci sosai ba, ana ganin da cewa akwai yiwuwar gadon wani ɓangare na daular Dangote ya zo hannunsa. Haka kuma a cikin wani rahoto daga The Africa Report, an bayar da wani rahoto game da shi, an bata da cewa Alhaji Aliko Dangote yana da ɗan da ya ɗauka, wato ya adopting, suna Abdulrahman Fasasi, da ake ta raɗe-raɗen cewa shi ne magajin Alhaji Aliko Dangote. Ko da ke Dangote bai bayyana haka a fili ba, tuni sun nuna da cewa tabbas wannan yaron da cewa zai iya gadar wani ɓangaren dukiyar Alhaji Aliko Dangote.
Aliko Dangote.
You're welcome, Eleni.
Great to be here.
Welcome.
Thank you so much.
You're very welcome.
Listen, the last time I was here, 2016, you were dredging sand. It was just sand and marshlands.
It was just sand. That is a lot of sand, actually. It was 65 million cubic meters of sand, 65 million tons.
Abu mai jan hankali game da Abdulrahman Fasasi shine yadda ake da ƙarancin bayani game da rayuwarsa a fili. Yana rayuwa kamar 'yan uwansa mata, yana kaucewa shahara da kuma shafukan yaɗa zumunta duk da wadata mai yawa da suke da ita. Yayin da Fatima, Halima da Mariya suke bayyana a tarukan kasuwanci da kuma zamantakewa, wasu ma suna cikin gudanarwa da wasu ɓangarori na Dangote Group, Abdulrahman kuwa yana rayuwa ne cikin inuwa, wanda baya son a cika sanin sunan shi, ba a cika ganin sa a fili sosai ba.
A lot of people, even the younger ones, we need to be also very, very careful because one of the biggest issues with us Africans is that we spend our projected incomes.
Bacin nan kuma babu wani rahoto na jarida game da iliminsa, shiga harkokin kasuwanci ko ayyukan kansa. Amma hakan ba wani abin mamaki bane sosai, ganin cewa Dangote kansa ya fi son rayuwa cikin sauƙi da kuma natsuwa. Sau da yawa ya jaddada cewa baya son nuna wadata ko kuma nuna arzikinsa a fili, ya fi son rayuwa cikin natsuwa da kwanciyar hankali. Tattaunawa da Al Jazeera a shekara ta 2014, Dangote ya ce,
So you're not supposed to buy a Porsche car or Say later.
No. You are not supposed to Do that. You see, because those luxury things, they also take up your time, which will not make you focus on your business. It's like what I mean, I don't have any holiday home anywhere. I don't have a house anywhere, but I know people who are working for me, they have a house in London, but I don't.
Ni ba mutum bane da yake son watsar da kuɗi haka kawai. Ina kashe kuɗi fiye a ayyukan jin ƙai fiye da kashewa kaina. Ni da 'ya'yana duka muna da tarbiyya sosai. Shi yasa idan kun dubi rayuwata, bana da gida a wajen Najeriya. Na fita waje fi zama a hotel. Rayuwata a sauƙaƙe ta ce. Ban da shagulgula. Ina jin kunya idan na nuna cewa ina da kuɗi. Na fi ba mutane shawara cewa ya fi kyau ka kasance mai kusanci da jama'a. Cikin Lagos ma ni nake tuƙin kaina a ƙarshen mako. Ina ba direba na hutu, kuma ma har yanzu ina ziyarta abokanaina na yara. Gidana kuwa a buɗe ke gare su dukansu a kowane lokaci. Ina hulɗa da kowa, wannan ne kawai hanyar sanin halin da mutane suke ciki, in ji Dangote.
And one day I went to a bank. At that time there were no restrictions of this, and I wrote a check and cash $10 million, and I took it home.
For yourself?
For myself, yes. I $10 million yes, Yes.
You cashed $10 million from the bank? Yes, and took it?
I put it in the boot of my vehicle. And I went home, and I opened it, and I look at 10 million. I said that, okay, fine. Now I believe I have money.
Abdulrahman na iya kasancewa ba a san shi sosai ba yanzu, amma a matsayinsa na ɗan attajirin Afirka da ya fi kowa kuɗi sosai, tabbas nan gaba za a san shi kuma za a ji sunansa sosai, kuma zai ci gaba da jagorantar kamfanonin Alhaji Aliko Dangote tare da 'yan uwansa mata.
I have much more than 12, 13 billion, and I said, okay, fine. All these numbers are just written numbers.
Kafin ku tafi, ga wani faifan bidiyo daga auren ɗan Alhaji Aliko Dangote, Abdulrahman Fasasi. Ku kalla kuma ji daɗin wannan bidiyon. Kun kuma ji daɗin wannan bidiyon, kar ku manta ku dangwala na tabar subscribe da alamar ƙararrawa sabili da ku rinka samun shirye-shiryen mu masu nishaɗantarwa da ilmantarwa irin wannan. Mun gode, ku kama mu a nan gaba.